Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin Gani Ya Kori Ji. Shirin Gani Ya Kori Ji shiri ne da ke kawo muku daɗaɗɗen rahotanni masu faɗakarwa, ilmantarwa da ma nishaɗantarwa. Wani lokaci kuma yakan zo muku da abubuwan alhini. A wannan mako shirin namu ya zo muku da wani abun alhini na rashin rayukan yara har guda biyar a garin Albishir da ke Minna, jihar Naija. Me yasa mutane ke da yawan rantsuwa a cikin al'amuransu na yau da kullum, musamman abin da ya shafi cinikayya? Wakilinmu ya haɗa muna wannan rahoto kuma za ku ga yadda ta kasance. Al'ada wata aba ce abin burgewa mai ban sha'awa, musamman idan masu al'adan sun kiyaye ta, sun gudanar da ita yadda ya kamata. A nan za mu ga yadda al'umman Zuru, wato ƙabilar da ke garin Zuru, suka gudanar da bikinsu na al'ada na Uhola na shekarar 2024. A birnin Zazzau kuwa za mu ga yadda da sarauta da mai martaba ya yi, Malam Ahmad Nuhu Bamalli, inda ya naɗa Barista Ibrahim Bello Sani Rigacikun a matsayin turakin Bai Zazzau. Duk dai a cikin shirin namu na Gani Ya Kori Ji na wannan sati, wanda ni Mardiya Umar zan jagoranci gabatar muku da shirin a wannan mako, sai ku kasance tare da mu. Allah mai iko, al'ummar Albishir da ke Minna, jihar Neja, sun tashi da wani taraddadi na rashin yara har guda biyar da suka rasa rayukansu sakamakon shiga cikin mota ta rufe da su, wanda zafi ya sanadiyar mutuwansu da rashin iska. Wakiliyarmu Hassana Musa ta haɗa mana wannan rahoto, ga fassarar rahoton nata.
Mazauna Albishir da ke Pakungo a wajen birnin Minna sun haɗu da wani abin tashin hankali a makon da ya gabata a daidai lokacin da yara guda biyar suka rasa rayukansu a sakamakon rashin kyakkyawan iskan da za su shaƙa, biyo bayan kulle kansu a wata tsohuwar moto da aka ajiye a wani kango na tsawon shekara guda. Daga cikin yaran akwai mai shekaru 13 Hauwa'u Abdullahi da mai biye mata Ramatu Abdullahi da kuma mai shekara 7 Aisha Abdullahi, wanda suka kasance yaran mutum ɗaya. Sauran yaran guda biyu kuwa sun kasance ƙawayensu, wato mai shekaru 6 Safiyanu Abdullahi sai kuma mai shekara 7 Zahra'u Usman. Mahaifin yaran ya damu matuƙa da rashin ganin yaran, sai daga bisani bayan awanni 3 sai aka gano gawan yaran a cikin tsohuwar motan.
Abin da ya faru, na bari su a gida ne, kuma ga aikin da muke yi tare da su. Da an kira ni wajen aiki, in ce to bari in je in dawo. Na bari su, da na bari su ina dawowa ko minti 30 bai kai ba, na tambayi yayansu Isa na Hauwa, in je suna nan can kasa. A ina kun gaya musu sun ce za su je? In ce ba su gaya musu ko sun ce za su je ko ina ba, sun je suna can kasa. In ce to. Na tsaya ina ta aiki tare da su. 12 yayi ba su dawo ba, ƙarfe 1 yayi ba su dawo ba, ƙarfe 2 yayi ba su. Na ce kai, wancan babban ɗin nawa ɗin nan inda ya fara jin yunwa zai dawo.
Wanda ya ajiye motan ya kasance mahaifi ne na Zahra'u Usman, wanda ya bayyana cewa ya ajiye motan kimanin shekara 1 kenan bayan cire tallafin mai. Wasu daga cikin makwabta da aka zanta da su akan faruwan al'amarin sun bayyana alfininsu tare da takaicin al'amarin da ya faru. Sai dai sun bayyana cewa lalle akwai buƙatan hakan ya zama darasi ga al'umma.
You want to leave your house.
Idan mutum yana so ya fita daga gida, ya kamata ya tabbatar da an kula sosai domin kauce faruwan irin haka. Amma al'amari na faruwa ne daga Ubangiji.
Reoccurrence.
Yana da matuƙar muhimmanci a rinƙa kula da kai komo na yara tare da sa ido akan abubuwan da suke gudanarwa domin kare rayukansu tare da ba su kyakkyawan tarbiyya.
Muna ma waɗannan yara fatan alheri, fatan Allah Ubangiji ya ji kansu. Sai dai muna jan hankali ga iyaye, iyaye na matuƙar ƙoƙari, sai dai a ƙara ƙoƙari tare da kulawa da yara. Da zaran ka ga yaronka Ya bar kusa da kai har tsawon mintuna 30, in dai ba aiken shi ka yi ko ka san inda ya je ba, to akwai buƙatar ka nemi ɗan nan ka san halin da yake ciki. Allah Ubangiji ya ba mu ikon kiyayewa. Shin ko ka san yawan rantsuwa a hulɗar kasuwanci da sauran al'amuran da ya shafi yau da kullum yana da illa a addinance? Wasu mutane suna da al'adar yawan rantsuwa musamman a cikin kasuwancinsu ko kuma mu'amalansu na yau da kullum. Ko me yasa mutane ke da waɗannan al'adar? Wakilinmu ya haɗa mana wannan rahoto, sai ku biyo mu domin ku ji.
Rantsuwa yayin hira, kasuwanci da sauran mu'amalar yau da kullum a tsakanin al'umma abu ne da ya zama ruwan dare a rayuwar yau. Wannan matsala a tsakanin 'yan kasuwa abu ne da ya zame musu jiki, inda wasu ma ba su san suna rantsuwar ba saboda ta riga ta zamar musu ɗabi'a wadda ba za su iya denawa ba. Fahimtar illar da wannan ɗabi'a ke da ita ya sa shirin Hantsi ya zanta da wasu malaman addini domin jin meye matsayar addini akan irin wannan ɗabi'a da kuma masu ɗabi'ar.
Ita rantsuwa a cikin harkar kasuwanci kusan ba ta da wani muhalli, sawa'un akan gaskiya ne ko ba akan gaskiya ba ne. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hani da yin ta ko da ko wannan abin da mutum ya rantsuwar a kanta gaske ne. To kuma ina kuma gama a ce kuma ƙarya yake. Wanda wannan shine zai zama mafi muni. Kamar dai yadda muka sani, shi ciniki al'amari ne wanda yake mashru'i, shari'a ce ta tsara yanda za a gudanar da shi. Kuma akwai abubuwan da haramci yana iya shiga cikinsa a cikin cinikin. Daga cikin irin abubuwan da haramci ke shiga zai zamo da ƙarya. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ko da akan gaskiya ne, to mutum kar yayi rantsuwa akan kayansa. Kuma alama ce ma ta akwai yaudara a cikin al'amuran cinikayya, mutum ya zamo mai yawan yin rantsuwa domin a sayi kayansa.
A nasu ɓangaren, 'yan kasuwa sun ba da bambance-bambancen ra'ayoyi game da rantsuwa a kasuwanci tare da ba da dalilansu na yin haka.
Ni dai kam gaskiya ba na yi, ba na yi. Eh, to ai saboda Islamically ka gani ba daidai ba ne ba mutum ya zo zai siyayya a wajenka ka rantse masa. Shi abin da ake so a kasuwanci kawai gashi nan kaya na kaza ne, ka siya na siyan maka, shine kasuwanci.
Kasuwa tabbas wani zubin ana sabutar baki, amma rantsuwa ba ta da amfani a harkar cinikayya gaskiya. Wani yakan yi rantsuwa, wani kuma bai saba da wannan rantsuwa ba, wani kuma sabansa ne ko yaya akan gaskiya ko da a rashin gaskiya ma yana iya yin wannan rantsuwa tabbas.
Ina yi ɗan yi amma gaskiya ba sosai ba. Ce wallahi Allah kayan nan mai kyau ne. Wani zubin an zo siye in na ga sai ƙaryar ce mafita, to ina iya ɗan rantsuwa don a sai kayan nima in samu abin da zan je in ci ko ba haka ba.
Eh, gaskiya ka san ɗan kasuwa ba za a rasa shi da rantsuwa ba, sai dai wani baya rantsuwa, wani kuma yana yi. Wani yana yin ta ne domin ya samu abin da zai ci abinci, wani kuma yana yin ta ne domin ya kare lafiyarsa. Musamman ma 'yan kasuwan mu za su yi maka rantsuwa akan abu kuma ba haka yake ba.
A mu dai muna tsaya mu gaya masa gaskiya, ya amince shi kenan, ko ba haka ba.
Malamai sun nuna illolin yawan rantsuwa a kasuwanci tare da ba wa 'yan kasuwa shawarwari akan illolin rantsuwa akan ƙarya da sharuɗɗan rantsuwa.
Shawarar da za a ba wa 'yan kasuwa shine, na farko, ba wani abu ke sawa ciniki ya inganta, dukiya ta yi albarka ba, sai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a cikin hadisi ingantacce, yake cewa as-sidq wal jawab. In kana so cinikinka ya inganta, albarka ta mamaye shi, shine ya zamo akwai gaskiya a cikin al'amuran kasuwancinka.
Kun ga yadda rahoton namu ya kasance na yawan rantsuwa. Sai dai jan hankalin da za mu yi wa juna shine idan muka fahimci cewa muna da al'adar yawan rantsuwa, to mu mai da hankali domin ganin cewa mun nisanci wannan ɗabi'a, domin ita gaskiya ba ta buƙatar ado. Ƙarya ita ce take buƙatar ado da yawan rantsuwa. Da zaran an ga kana da ɗabi'an yawan rantse-rantse, wasu ma suna ɗaukan ka akan matsayin maƙaryaci ko da gaskiya kake. Kafin shirin namu ya ci gaba, bari mu karɓi waɗannan saƙonni.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa. Don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunƙuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar bashi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Yan uwa ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmed Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Barkamu da dawowa cikin shirin Gani Ya Kori Ji. Al'ummar Zuru na jihar Kebbi al'umma ce da suka shahara a fagen yaƙi da kuma farauta. Shin ko ka san wani al'ada mai ban sha'awa a waɗannan al'umma? Ƙabilar Zuru su kaɗai ne ƙabilar da suke gudanar da sadaki tsawon shekara 7. Wato suna biyan sadakinsu ta hanyar zuwa kai aiki tuƙuru a gonan sarki domin kawai ya ɗauki 'yarsu ya baka. Wakilinmu Abdul Muhammad Bawa ya haɗa mana rahoto akan wannan al'ada.
10 a bata. 50 ɗin ta zo ta ɗaya. To kamar da ake gani ga dabai nan.
Wani honne ina bakasa imbe cinna ay remce lence kuna zuguti mana soke ci remce.
The Yalato dance, which is the migration from childhood to adulthood. For those of you who watch Save the Last Dance, this one.
Bikin al'adun gargajiya na Uhola da ake gudanarwa a masarautar Zuru yana ɗaya daga cikin bukukuwa huɗu na gargajiya da ake gudanarwa a jihar Kebbi. Shi dai bikin an fara shi shekaru ɗaruruwa da suka gabata, inda akan gudanar da shi ne domin yin godiya ga Ubangiji yayin da aka ɗebe albarkacin noma, kuma shigar da matasa mata da maza cikin wata sabuwar rayuwa. Haka ma bikin na Uhola yana nuna matasa maza waɗanda suka gama noman gwalmo. Shi dai aikin na gwalmo aiki ne da matasa maza sukan gudanar da noma na shekara 7 ga surukansu domin su ba su mata, kuma ya zamo a matsayin sadaki.
Wannan noman da zai yi shine yake matsayin sadakinta, wanda ya samu asali ne tun daga annabawa. So wannan abun shine ya ba mu kwarjini, ya ba mu jajircewa, kuma ya ba mu abun da muke, wato manyan mayaka.
Bikin na Uhola farfajiya ce inda mutanen Zuru sukan nuna ƙwarewarsu a harkar noma da kuma harkar farauta. Wannan shekarar bikin na Uhola ya zo da wasu ƙayatattun shirarruwa waɗanda suka haɗa da ƙaddamar da littafi, baje kolin kayan noma da kuma gudanar da bukukuwan dare da dai sauransu. Kamar yadda aka saba, an gudanar da wasanni kamar na halbi, kokuwa, gudun mota, kuma raye-raye daban-daban da ake da su a ƙasar Zuru. Bikin na al'adu na Uhola baya kammala har sai an yi wata rawa da suke kira rawar 'yan bugun dawa. Wannan wata rawa ce wadda suke gudanarwa yayin da suke girbin dawa. Ko da yake ba biki ne na gudanar da jawabai ba, amma mutane kamar muƙarraban gwamnati, sarakunan gargajiya sun tofa albarkacinsu kan bikin na Uhola.
Mun ba da umarnin cewa za a ci gaba da exercise sojoji da sauran jami'an tsaro domin mi ba saboda komai don mutane damuna tana batun kamawa nan gaba kaɗan, don mutane su koma gona a ci gaba da noma.
Shi dai wannan bikin na Uhola duk yadda za a bayyana ma shi, zuwan shi ya fi ka ji shi.
Ke al'adun gargajiya na garin Zuru ba buki ne kawai wanda yake nuna al'adun mutanen Zuru ba, buki ne wanda yake nuna irin jajircewar da mutanen Zuru suke da shi da kuma irin haɗin kan da mutanen jihar Kebbi suke da shi.
Kun ga yadda waɗannan ƙabilun suke gudanar da al'adarsu mai ban burgewa da ban sha'awa. Fadar Mai Martaba Sarkin Zazzau ya tattaro jama'a na sassa daban-daban waɗanda suka hallara domin shaida naɗin sarauta da Mai Martaba ya yi, Malam Ahmad Nuhu Bamalli, inda ya naɗa Barista Ibrahim Bello Sani Rigacikun a matsayin Turakin Bai Zazzau, wanda wannan barista ya kasance babban mai bawa gwamnan jihar Kaduna shawara a ɓangaren abin da ya shafi masarautu. Wakilinmu Sagir Muhammad Awal ya haɗa mana wannan rahoto.
Aka gudanar da naɗin sarautar Barista Ibrahim Bello Sani, ɗaya daga cikin 'ya'yan marigayi Alhaji Bello Sani ɗan masanin Zazzau, sannan kuma tsohon ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Igabi. Kammala naɗin ke da wuya, mai martaba Sarkin Zazzau Malam Ahmad Nuhu Bamalli ta bakin wazirin Zazzau ya shawarci sabon turakin bai Zazzau wajen kasancewa jakada na ƙwarai da kuma alkinta al'adun masarautan.
A riƙe amanar sarki. To, an lura da irin halayenku masu kyau na kare mutunci da kare mutuncin masarautar Zazzau da jihar Kaduna da ƙasa baki ɗaya. Kuma an lura da irin gudunmawa da kuka yi na fannoni da yawa daban-daban, irin inda kuka yi aiki da abin da kuke yi wanda yake na ci gaba ƙwarai da gaske.
Baƙin da suka halarci naɗin jinjinawa sarkin na Zazzau suka yi bisa naɗin da ya yi wa Barista Ibrahim Bello Sani Rigacikun a matsayin turakin bai Zazzau.
A maganan gaskiya, an yi abin da ya kamata kuma a lokacin da ya kamata. Idan ka duba asalin masu gidan nan sun gaji sarauta. Kowa ya san waye marigayi ɗan masanin Zazzau. Sannan kuma kowa ya san waye Turakin Bai. A gaskiyar magana, mutane ne masu mutunci.
Mun gode ma Allah, mun gode ma shi mai martaba Sarkin Zazzau tare da 'yan majalisarsa saboda wannan karamci da mutunci ya yi ma gidan marigayi ɗan masanin Zazzau da ya bar sarautar Turakin Ban Zazzau a wannan gida.
Muna ƙara jan hankalin shi kan domin shi barista ba sabo ba ne a wannan hidima, don tun da shi yake ma marigayi ɗan masanin Zazzau Alhaji Muhammadu Bello Sani wakilci, wato mahaifinsu. To ga abu ya zo kan shi. Fatanmu shine ya bunƙasa wa'innan abubuwa.
Da kuma kamar yadda mai martaba ya faɗa, wannan sarauta amana ce wanda yake aka ɗora mashi don ya kula da mutane kuma ya ga ya taimake su, wanda yake na san aikin shi ne, abinda ma mai martaba ya gani kenan har ya ɗaga darajar shi.
Muna mai fatan alkhairi. Wannan amana da mai martaba Sarkin Zazzau ya bashi, Allah ya taya shi riko.
Kuma shi inda mishi fatan alheri, Allah ya taimake shi ya ƙara mishi haƙurin zama da juna da jama'a ga baki ɗaya, da kuma wannan nauyi da aka ɗora ko da masa yaron mai haƙuri ne, dan ya fito kuma gida babban gida ne ko mai biyayya ne.
To alhamdulillah, mun gode ma Allah da sarki mai martaba ya martaba mu, ya karrama mu, ya dawo mana da sarautar mu da muka rasa dan uwanmu, babanmu Turakin Ban Zazzau, Allah ya ji kanshi. Kuma muna ma Turakin Bai na yanzu murna da fatan alheri.
Hakika muna ƙara godiya matuƙa, Allah kuma ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ma sarki lafiya.
Muna ƙara miƙa godiyanmu ga mai martaba Sarkin Zazzau, Ambassador Malam Ahmad Nuhu Bamalli, bisa karamci da adalci da ƙauna da ya nuna mana a gidanmu na ƙara maida mana da sarautar Turakin Ban Zazzau.
Mai shekaru 56, sabon turakin bayin Zazzau ya ce wannan karamcin da masarautar Zazzau ta yi masa zai ƙara mai ƙaimi wajen ci gaba da hidimtawa jama'a.
Alhamdulillah, muna ma Allah godiya, kuma muna ma mai girma Sarkin Zazzau Dr. Ahmed Nuhu Bamalli CFR godiya da biyayya da kasancewan wannan rana na yau da Allah ya tabbatar da wannan sarauta. A matsayin na SSA Chieftaincy Affairs, kafin wannan rana na yau duk masarautarmu na local government 23 sun san muna ta ƙoƙari daidai gwargwado da mu tabbatar cewa an samu an mutunta an raya masarautunmu na jihar Kaduna.
Sarautar Turakin Bai sarauta ce mai ɗumbin tarihi a masarautar Zazzau. Shi ko sabon Turakin Bai na Zazzau ya gaji ɗan uwansa ne Alhaji Musbahu Bello, wanda Allah ya masa rasuwa kwanan nan.
Da wannan rahoto ne shirin namu na Gani Ya Kori Ji na wannan sati, wanda ni Mardiya Umar na jagoranci gabatar muku da shirin. A madadin ni da abokan aiki na da suka taimaka har shirin ya zo gare ku, muke cewa ku ci gaba da kasancewa tare da mu a wani mako.